Jirgin dakon kaya na kasuwanci ta ruwan teku na farko ya ratsa mashigin Hormuz ƙarƙashin rakiyar Amurka. Indiya ta yi Allah wadai da kisan 'yan ƙasarta da aka yi a haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Masu haƙar ma'adanai tara sun mutu bayan wata mummunar fashewa a ƙarƙashin ƙasa a ƙasar Colombia. Kamfanin dakon kaya ta ruwan teku Maersk ya sanar da cewa guda daga cikin wasu jiragensa sun fice daga mashigin ruwa ta Hormuz da sanyin wannan safiya ƙarƙashin kulawa da rakiyar sojojin Amurka. Wannan sanarwar na zuwa ne a yayin da ake kai ruwa rana tsakanin gwamnatin Iran da Amurka bayan da shugaba Donald Trump ya ƙaddamar da shirinsa na ceton jiragen kasuwanci da suka makale tare da yi musu rakiya a mashigin Hormuz. Ko a wannan safiya wata gobara ta tashi akan wasu jiragen ruwa na kasuwanci da ke ajiye a wata tashar jiragen ruwa ta gabar teku a kudancin Iran mai suna Dayar. Kamfanin dillancin labarai na Mehr ya ruwaito cewa jami'an kashe gobara sun ci gaba da ƙoƙarin kawo ƙarshen lamarin a yayin da har yanzu ba a tabbatar da musabbabin tashin gobarar ba. Iran ta yi ƙirarin kai wasu hare-hare na daƙile yunkurin gwamnatin Donald Trump a yayin da Amurka ta sanar da kai wasu hare-hare kan ƙananan jiragen ruwan Iran da ta ce na yi mata shawagi. Ƙasar India ta yi Allah wadai da harin jirgin sama marar matuƙi da aka kai kan wani ginin makamashi a Fujairah da ke haɗaɗɗiyar Daular Larabawa, harin da ya jikata 'yan ƙasar ta uku. Kakakin ma'aikatar harkokin wajen Indiya Randhir Jaiswal ya sanar da cewa ƙasar na kira da a gaggauta dakatar da rikice-rikicen da ake fuskanta a yankin Gabas ta Tsakiya, tare da Allah wadare kan hare-hare da ake kaiwa kan muhimman gine-ginen fararen hulan da basu san hawa ba san sauka ba. Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa dai ta zargi Iran da kai harin jirgin marar matuƙi kan cibiyar makamashinta a ranar Litinin, amma kuma gidan talabijin ɗin gwamnatin Jamhuriyar Musuluncin ta Iran bai bayar da wasu ƙarin bayanai ba a kai. Ita dai ƙasar Indiya da ke zama ta uku wajen sayan makamashi a duniya na matuƙar dogaro ne da makamashin da take shigowa da shi a ƙasashen waje, lamarin da ya kawo gurguncewar al'amuranta bayan da aka fara yaƙin Iran a watan Fabrairu, inda kaso uku daga cikin wato kaso ɗaya daga cikin uku na makamashin da take shigowa da su kan bi ne ta mashigar Hormuz. Nan gaba a yau ministocin kasuwanci na ƙasashen duniya masu ƙarfin tattalin arzikin masana'antu G7 ko G7 za su fara ganawa ta keke da keke a birnin Paris da nufin tattauna batutuwan kasuwanci, musamman ma ɓangarorin ma'adanai, a daidai lokacin da duniya ke cikin wani yanayi na tarnaƙin jigilar kayayyaki ta ruwan teku saboda yaƙin Iran. Masu aiko da rahotanni sun ce taron wanda ake yin sa a ƙarƙashin jagorancin Faransa ba zai mayar da hankali a kan batun harajin, wato zai mayar da hankali ne akan batun haraji na kaso 25 cikin 100 da Amurka ta ƙaƙaba wa kamfanonin motocin nahiyar Turai. Shugaba Trump ya zargi nahiyar Turai da keta yarjejeniya da ɓangarorin biyu suka kulla kan batun kasuwanci a shekarar 2025. Ana sa ran babban jami'in ma'aikatar kasuwancin Amurka zai tattauna da ɓangarorin nahiyar ta Turai don duba hanyoyin warware takaddamar. Ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na DW. Hukumomi a nan Jamus na gudanar da bincike kan wani bajamushe mai shekaru 33 da ya keta tsakiyar jama'a da mota tare da kashe mutum biyu da raunata wasu da dama a birnin Leipzig da ke gabashin Jamus. Zuwa yanzu dai hukumomin na Jamus ba su kai ga tabbatar da dalilan kai harin ba, kana kuma babu wata alaƙa da aka danganta da harin da ayyukan ta'addanci. Wani jami'in agaji a birnin ya shaida cewa a cikin mutanen da suka jikkata akwai wasu biyu da suka ji mummunan rauni, gana baya ga mutum biyu ɗin da suka mutu. Ko a shekarar 2024 sai da wani maharin ɗan asalin ƙasar Saudiya ya keta da mota tare da kashe ɗimbin jama'a da ke tsakar cin kasuwar Kirsimeti a birnin Magdeburg, harin da ya ƙara zafafa muhawara kan batun karɓar baƙi a fagen siyasar Jamus kuma ya yi mummunan tasiri a zaɓen da aka gudanar na cike gurbi a majalisa. Aƙalla ma'aikatan haƙar ma'adanai tara ne suka rasa rayukansu sakamakon wata fashewa da ta auku a wata mahaƙar ma'adanai ta kwal a yankin Susutosa da ke tsakiyar ƙasar Colombia.
Jami'an ceto sun sanar da cewa sun yi nasarar fitar da ma'aikata shida da rai a ƙarƙashin ƙasa tare da wargaza, wato tare da garzayawa da su zuwa asibiti. Tun ma dai hukumomi suka bayyana cewa taruwar iskar gas ce ta haddasa fashewar. Hukumomin kuma sun tabbatar da cewa tun a cikin watan jiya ne suka umarci kamfanonin da ke aikin ma'aikatan da su dakatar da aikin kuma su rufe sansanonin bisa dalilai na tsaro. Irin waɗannan harunan dai na faruwa a ƙasar Colombia galibi a tashoshin da ake ayyukan a gargajiyance. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na wannan lokaci za a ji cewa masana ilimin halayyar ɗan adam da ƙwararru a fannin hararƙin yara sun bayyana damuwa da hatsarin da ake, wato hatsarin da ke tattare da yadda shafukan sada zumunta suka ɗauki ɗumi a kan bidiyo a Sudan. Akwai mu da rahoto na musamman kan darasin rayuwa wanda a wannan karo zai duba batun fallasa bayanan sirri a shafukan sada zumunta. Amma bari mu fara da batun siyasa a tarayyar Najeriya. A daidai lokacin da babban zaɓen Najeriya ke karatuwa, jam'iyyun siyasa da masu neman tsayawa takara da ma masu kungiyoyi, wato da ma ƙungiyoyin da ke fafutukar kare demokaradiyya a jihar Rivers sun saya wa gwamna Sim Fubara fom na neman tsayawa takara. Wannan kuwa duk da yarjejeniyar da aka tabbatar da cewa ke a tsakaninsa da ubangidansa Nyesom Wike. Daga yankin Niger Delta ga wakilinmu Muhammad Bello.
Masu ruwa da tsakin siyasar ta jihar Rivers ɗin dai game da ƙungiyoyin sa kai sun bayyana matakin sayawa gwamna Sim Fubara fam ɗin sake takara ta gwamna a zaɓen da ke gabatowa na shekarar 2027 ƙarƙashin jagorancin wani ɗan majalisar tarayya da ke wakiltar mazaɓar Andoni Opobo Okoro da ke jihar, Honorable Awaji Inombek Abiante. Honorable Abiante ya ce muna son ya sake hawa kujerar gwamna karo na biyu don ci gaba da ayyukan raya ƙasa da ya fara. Kuma wannan ne karan farko da 'yan Rivers suka samu gwamna da ya san abin da ke ci musu tuwo a ƙwarya. Wannan yanayi dai na zuwa ne duk da wasu yarjejeniyoyi da aka nunar an cimmawa tsakanin gwamna Sim Fubara ɗin da kuma ubangidansa na siyasa Nyesom Wike bayan kawo ƙarshen rikicin siyasar jihar ta Rivers da ya kai ga kafa dokar ta ɓaci. Kuma ɗaya daga yarjejeniyoyin ita ce ba Sim ba sake tsayawa takarar gwamna don kammala wa'adi na biyu, yarjejeniyar kuma da aka cimma a gaban shugaban ƙasa. Hakan ne ma ya sa watakil ya samu Wike ɗin, kamar yadda bayanai suka tabbatar, ya ayyana wani ɗan majalisar tarayya daga jihar mai suna Kingsley Chinda mai wakiltar mazaɓar Obio-Akpor da ke zaman karamar hukumar shi Wike ɗin, cewar shi zai maye gurbin Sim Fubara ɗin a zaɓen da ke gabatowa na 2027. Ko yake kuma kowane gwamnan jam'iyyar APC a ƙasar shine wuƙa da nama a wainar siyasar jiharsa, musamman ma a batun raba fam ɗin takara da kuma nuna 'yan lele da za a baiwa takarar. Da alamu gwamna Sim har kawo yanzu bai samu wannan dama ba, ganin ma har kawo yanzu ba a kai ga karɓarsa a jam'iyyar ta APC ba a hukumance, tun bayan sauya shekar da yi daga jam'iyyar PDP, wadda hakan na da jibi da rigimar da ke tsakanin shi Sim Fubara ɗin da kuma Nyesom Wike. Nyesom Wike dai da ɓangarensa ba su ce ofan ba, da alamu har yanzu yana kan bakansa na gamawa da Sim Fubara ɗin a siyasance, a dalilin wani furucinsa na baya-bayan nan da ake ganin yana yi wa gwamna Sim ɗin gugar zana. Wike ya ce duk inda ɗa mara tarbiyya yake baya sauyawa. Wani ɗan jihar Ke Obo ya ce siyasar Ubangida ta ƙare a jihar.
The era of the dependency of the governor of Rivers
Ya ce yayin Ubangidan siyasa a jihar Rivers ya wuce, gwamna ya tsaya da ƙafafuwansa biyu don riƙe ragamar shugabancin jam'iyyar APC a jiharsa.
Of the political party APC.
Masu da'awa dai da matsayin na Nyesom Wike cewar Sim Fubara ba zai sake tsayawa takara ba, sun ce za su ci gaba da matsin lambar ganin gwamnan ya sake tsaya wannan takara. Al'amarin kuma da masu lura ke cewar shirin gwamna Fubara kan hakan na nuna alamun amincewarsa, amincewar kuma da ba za ta wanzu cikin sauƙi ba. Muhammad Bello, DW Hausa, Niger Delta.
To har yau muna tarayyar ta Najeriya, inda daidai lokacin da ake samun karuwar tashin hankali da kyamar baki a ƙasar Afirka ta Kudu, Najeriya ta fara shirin kwashe 'ya'yanta daga wasu manyan biranen Afirka ta Kudun.
Akalla 'yan Najeriya biyu ne dai aka hakikance sun hallaka cikin sabon rikicin da ya kunno kai ta kyamar baƙi a baya-bayan nan, wanda ya kai ga Najeriya ta kira jakadan Afirka ta Kudun don samun ƙarin bahasi. Daga Abuja ga wakilinmu Ubale Musa.
Wasu sababbin hare-hare na ƙungiyoyi na matasa na ƙasar da na kallon cin zarafi da ƙin jini na baƙaƙe a biranen na Afirka ta Kudu daban-daban. An wata gana sammaci a tsakanin jakadun Afirka ta Kudu Lasli Machino da jami'an ma'aikatar harkokin wajen tarayyar Najeriya a nan a Abuja. Kuma a faɗar kakakin ma'aikatar harkokin wajen Kimiebi Ebienfa, ba za ta lamunci ci gaba da kisa da mashin zarafin 'ya'yanta da ke ƙasar ta Afirka ta Kudu ba.
There are undeniable facts. One,
Ba wani ɓoye-ɓoye, gwamnatin Afirka ta Kudu ta ce ba ta da hannu a tashe-tashen hankalin da ke gudana a ƙasar yanzu haka. Wannan shine matsayi na gwamnatin ƙasar. To sai dai kuma mu a nan a tarayyar Najeriya bamu gansu ba da maganar fatar baki kaɗai. Muna buƙatar sani na zahiri na matakan da gwamnatin ta Afirka ta Kudu ke ɗauka kan wannan. Ƙasar Afirka ta Kudu na kasuwanci iri-iri a tarayyar Najeriya. Daga harkar mai ya zuwa sadarwa da ma kafafen labarai, suna a ko'ina. In har ba wanda ya sa musu karan tsana, ba wata hujjar ci gaba da sa karan tsana akan harkokinmu da ke a can. Tabbas za mu fitar da matsayin lokacin 'yan Najeriya za su yi alfahari kansa.
That will make Nigerians proud very soon.
Duk da cewa dai Najeriya ta taka muhimmiyar rawa wajen 'yancin kan ƙasar ta Afirka ta Kudu shekaru 30 da ɗoriya can baya. To sai dai kuma duk da matakan da gwamnatin tarayyar Najeriya ke kirarin ɗauka, mahukuntan na Abuja sun makara a tunanin Isa Sanusi da ke zama shugaba na ƙungiyar Amnesty International da ke fafutukan kare haƙƙi.
Wannan matsala ta jima tana ci, ta lafa ta taso, 'yan Najeriya suna rasa rayukansu da dukiyoyinsu. To gaskiya dai abin da Najeriya za ta faɗa yanzu kamar kawai magana ce ta baki, domin ya kamata a ce Najeriya ta ɗau mataki mai ƙarfi na shawo kan wannan matsala da kare 'yan Najeriya, amma ba su yi ba.
Tun daga shekara ta 2008 zuwa 2009 da mata 2015, ɗaruruwan 'yan Najeriya dai sun rasa ransu sakamakon hari na kyamar baƙi a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Wani rahoton Majalisar Wakilan Tarayyar Najeriya na shekara ta 2017 dai alga misali ya ce an hallaka 'yan Najeriya 116 a biranen ƙasar ta Afirka ta Kudu. Zargin babakere da magazawar 'yan mulki na Pretoria ne dai a tunanin Dr. Kabir Sufi da ke zama ƙwararre a cikin diplomasiya ya kai ga sake tashi rikicin da ya faro tun cikin watan jiya.
Shugabannin ita jam'iyyar ANC din tun bayan mutuwar Nelson Mandela ba su yi wani abu da zai tabbatar da ana tunawa da irin taimakon da suka samu da ɗaukin da suka samu a baya ba, a wanda da an yi haka watakila da an samu sauƙi a musamman ga 'yan ƙasashen da suka taimaka a baya din wajen samun nasarar murƙushe gwamnatin wariyar launin fata.
Ko bayan batu na kare hakki dai, ana kuma kallon tashi na hankalin da idanun barazana ga ƙoƙarin gamayya da kila kasuwa guda ɗaya tsakanin na ƙasashen nahiyar Afirka. Ubale Musa, DW Hausa, daga Abuja a Najeriya.
To daga birnin tarayyar Najeriya Abuja sai kuma mu nufi birnin kasuwancin jamhuriyar Nijar, wato Maraɗi mai makwabtaka da Najeriya. Inda matakin gwamnonin yankin Yamai da Maraɗi na hana amfani da masallatai domin saukar baƙi ya fara aiki a jihar ta Maraɗi kwanaki bayan harin ta'addancin da aka kai a Mali da ya girgiza mahukuntan ƙasar ne ya sa gwamnoni a waɗannan yankuna na jamhuriyar Nijar da Maraɗi, wato na Maraɗin da birnin Yamai, suka ɗauki irin wannan mataki a wani yunkuri na kandagarki. To amma sai dai tuni wannan matakin ya haifar da muhawara. Daga Maraɗin ga wakilin Misalis Kaka.
A cikin wasu sanarwoyi ne da magajin garin birnin Maraɗi ya hiddo da kuma ake ci gaba da karantawa ta hanyar gidajen radiyoyi na gwamnati da masu zaman kansu na birnin, waɗanda a cikinsu magajin garin ya ɗauki ƙudurin hana sauke baƙi cikin masallatai da makarantun allo da ma na Islamiyya da ma rufe masallatai bayan kammala sallolin farilla a wani mataki na ƙoƙarin daƙile barazana ta 'yan ta'adda. Abdu Ibrahim, kakakin ƙungiyar farar fula ta LTP Tournons La Page, reshen jihar Maradi, ya ce dama wannan mataki ne da suka daɗe suna jiran ganin an ɗauka.
Tunda ɗan ta'adda bai da kama. To mun gani in suka shigo suna shigowa da kamala, ba inda suka yawan shigowa kamar masallatan ne, ko kuma su shigo da zubin mutanen kirki sai su zo masallatan ne ko su zo makarantun na masu zamna. Kenan wanga mataki ne na kare ɗan adam.
Sai dai daga nashi ɓangare, a cewar Abdu Danneto, jagoran ƙungiyar farar fula ta Kodaye, ko da yake sanarwar bata kawo zancen coci-coci ba.
Akwai abin da ya mance bai ce ba har cikin coci, saboda can ma akwai masaukan baƙi da suke. Banda wannan ma akwai wani ƙarin bayani. Kaga cikin wannan unguwa ta Allon Tsoho, sai ka ga gidaje maka maka, wasu sun zo sun shiga, ba a san me suke nihi ba. Nan ma sai mun buɗe ido, yi ma kai ne.
Wasu malamai sun ce masallaci wuri ne na ibada, don haka kiyaye tsaronsa da sanin waɗanda ke shigowa cikinsa abu ne mai mahimmanci. Liman Maliki Almu, limamin masallacin Juma'a na Kan Giwa gidan sarki, ya ce addinin Musulunci ya tsara komi.
Asalin lamarin addinin Musulunci ya bada dama a yi haka, kuma Allah Subhanahu wa Ta'ala ya yi mana hannunmu mai sanda cikin ayoyi da dama a cikin Alkur'ani. Allah ya ce: "Wala tulqu bi aydikum ila tahluka", kada ku kai kanku mahallaka, "wala taqtulu anfusakum", kar ku kashe kawunan ku. Kaga idan ka kawo bako, baka san ko waye, baka san abin da yake tare da shi ba, idan ya hallaka kai hallaka wasu, kai ka hallaka da kanka da kanka.
Wasu daga cikin mazauna birnin Maraɗi da muka yi hira da su sun nuna goyon bayan su matuƙa gaya ga wannan mataki. Sai dai wasu kuma na ganin ya kamata a haɗa wannan mataki da ƙara wayar da kan jama'a sosai domin kada a samu rashin fahimta.
Duk abin da za a yi da masallatan da makarantun da sallai da karatun na Alkur'ani da kasuwanci, in ba tsaro babu yanda za a yi.
Wannan ya yi daidai, tunda mun san yau, subhanallah, ta huska addini ake bi ana yaudarar mutane, ake bi ana cuta.
Abu ne wanda ya shayi kowa, saboda babu walwala, babu ci gaba, babu hada-hadar kasuwanci idan babu tsaro da zaman lafiya ga ƙasa.
Salisu Kaka, DW Hausa, daga birnin Maradi a jamhuriyar Nijar.
Daga birnin Maradi sai kun mulula zuwa Gaya, dukkanin su dai a jamhuriyar Nijar, inda wasu matasa ne suka bullo da wata fasaha ta sarrafa sharar robobi ya zuwa tubalan da ake amfani da su wajen shimfiɗa hanyoyi a wani mataki na kare muhalli a yankin na Gaya. Daga Gayar ga wakiliyar Maramatu Isa Wanke da ƙarin bayani.
A ƙoƙarin kare muhalli tare da rage yawaitar sharar robobi a cikin garin, ƙungiyar matasan mai sunan Haɗin Kai Plus ta ƙaddamar da wani aiki na ƙirƙire-ƙirƙire da ke maida sharar robobi ya zuwa tubalin da ake amfani da su wajen shimfiɗa hanyoyi. A cewar Sani Madugu, shugaban ƙungiyar ta Haɗin Kai Plus, ganin cewa gonaki ba su da buƙatar sharar robobi, wannan yasa suka yi tunanin yadda za su sarrafa sharar ta yadda za ta amfani al'umma.
Plastic shine duk abun da yau in an aza ga wuta zai narke ya koma ruwa. Duka irin wannan shara ko muke dauda, gonakinmu ba su da bukatan irinsu. Shine mun kai list, mun ke kamata mu do wani sabon solo, mu yi transforman su, mu maida su kayan da za mu amfani da su cikin garuruwan mu, cikin gidajenmu.
A halin yanzu dai ana cikin tattara robobi daga unguwanni daban-daban na Gaya, sannan a tace su, a narkar da su da haɗa su da yashi don samar da tubalin da ke da ƙarfi da ɗorewa. Kuma baya ga haka akwai abubuwa da dama da za su yi da sharar ledodin. To sai dai irin wannan aikin na buƙatar tallafi, kuma wannan shine abin da matasan suke buƙata a daidai wannan lokacin.
Bayan nazari, hanyoyi biyu mun ka saida wanda za mu jarraba. Na farko mun ce mu yi taki ga dauda wanda ake ma turance déchet biodegradable. Na biyun shine mu yi pave ga dauda wanda ake ce ma turance déchet plastic. Amma abun gai shine dole sai masu hannu da shuni sun tallaha. Dole sai proje-proje da kungiyoyi wanda suke zaman kansu, wanda suke daha ma ƙananan kungiyoyi wanda suke bisa fanni wanda ya shahi fannuka wanda suke daha, dole sai sun daha a cimma guri.
To sai dai a jamhuriyar Nijar akwai ƙungiyoyin matasa da dama waɗanda suke da basirar kirkira, sai dai rashin tallafi ko dafawa na daga cikin abubuwan da ke taka musu birki. Alhaji Dauda Zagi da kuma Hasim Sauna sun ce akwai buƙatar a dafawa matasa domin ganin an samu ci gaba a yankin Gaya.
Saboda yaran suna ƙoƙari ƙwarai, amma in babu taimako abin ba zai yiwu ba. Masu yin pave ɗin nan shi na interlock abubuwa ne, in ba da taimako ba abin ba zai yiwu ba.
Shugabannin ma'aikatan ne da ONG da proje, muna hatan da masu kuɗi su tallafa musu don waga fasaha kar ta tsaya iya nan, ta bunƙasa har su ma su koya ma wasu matasa na komin ɗin Gaya har zuwa wasu.